Ijtihadinsa ne, to amma ijtihadi ne wanda yake ba gurinsa ba ne. Sai manzon Allah ya ce, eh, ai kai tunda ka ji kalmar la ilaha illallah shikenan ya gama da kai, ba ka da wani zabi. Maganar cewa ba da gaske faɗa ba, shin ka tsaga zuciyarsa ka gani? Ka tsaga zuciyarsa ka gani ba da gaske faɗa ba? Wannan abu ne na ɓoye, Allah kaɗai shi ya sani. Kai abin da Allah ya faɗa ma shi ne wanda manzon Allah ya ce, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabil. Yace la ilaha illallah shike. Ba da gaske faɗa ba, da gaske faɗa, wannan tsakaninsa da Allah ne, babu abin da ya shafe ka. To kaga wato duk ana nuna mana wato hurumin musulmi yana da girma. Hurumin musulmi ko da a fagen jihadi ne, in ka ji kalmar la ilaha illallah to babban magana ce. Balle mutum ya kashe mutum don duniya, ya kashe mutum don mukami, ba gaira ba dalili. Musamman yanzu da yake faruwa yanzu, garuruwa musulmi da yawa matasa da wukake, yara ƙanana 15, 16 suna yawo a gari, unguwanni, unguwa unguwa, kashe mutum ba wani abu ba ne a gurinsu. Jiyan nan aka yi janazar wata, wani ɗan yake gaya mun, can gefe gefen gari suka sace mata waya, suka tsare ta. Yanzu aka san ƙwace ake da ƙarfi, ba tsoron Allah, ba kunya, ba buya, ba boye-boye, a fili ake. Suka tsare ta, suka ƙwace mata waya. Sai suka fahimci cewa dama 'yan unguwa ne, ta gane su, sai suka cire wuka suka kashe ta akan waya. Wa 'yan musulmi ne. Jiya da safe na aka janazanta. 'Yan musulmi ne, yaran musulmi ne, akan waya. Waya na kila ba wuce duk naira 10,000 ba, kila su je su siyar kan naira 3,000, 5,000, amma sun kashe rai, rai mai cewa la ilaha illallah. Na a fagen jihadi ma, Usama